Ce magana ta gaskiya, bayi ta ƙwace duniya, mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah, Allah Allah sarki mabuwayi, aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
So wannan abubuwa guda shidan, na farko akwai holders, akwai traders, akwai 'yan arbitrage, akwai 'yan NFT, akwai 'yan metaverse. So duka wa'innan abubuwan kowanne akwai a duk wanda ka zaɓa a ciki, kowanne zai ce duk wanda ke yin ɗaya daga ciki sunan shi ɗan crypto.
To, bari mu ɗauki holders, su ne Lissafin ga su ne na
Yawwa. Dama saboda ba zai yiwu a ce duka mun ɗauke su mun yi bayanin su ba. So amma babban abin da ya fi alaƙa da mu, abin da muke su ne daga holders sai Bitcoin miners. So su wannan a crypto miners kai. So su wa'innan abu biyun suna da alaƙa da juna. Saboda duk wanda zai yi holding ɗin coins, duk wanda zai yi holding ɗin coins, wanda zai sa kuɗi ya siya ya holding, abin da yake buƙata, shi wanda yake mining a waya shi ma abin yake buƙata. Ba su da bambanci. Me abin da suke buƙata? Na farko shine haƙuri. Babban abin da wanda zai sa kuɗi ya sai coins ya holding, babban abin da yake buƙata haƙuri. Haka shi ma wanda yake mining a waya, babban abin da shine haƙuri. Sai na biyu, abin da suke buƙata shine tantance project.
Ka san wani
Yawwa, saboda duk wanda ke holding ɗin crypto, kafin ya sa kuɗin shi sai ya je ya yi fundamental analysis.
Akwai kafin ka ɗaura, masu kallon mu, bari mu je mu shi wannan sako, alabashi in muka dawo sai mu ɗaura.
Ga masu buƙatar a tallata musu hajarsu ko bunƙasa kasuwancinsu, kafar talabijin ta Salinga TV mai watsa shirye-shiryenta a kafafen sada zumunta na zamani tana maraba da masu buƙatar a tallata musu hajarsu ko ɗaukar nauyin wani shiri namu kacokam. Ina 'yan kasuwa, makarantu, kamfanoni da ma'aikatu? Za ku iya tallata hajarku a cikin shirye-shiryenmu ko ɗaukar nauyin shirin kacokan. Ina masu taron biki, naɗin sarauta ko taron yaye ɗalibai? Kafar talabijin ta Salinga TV ta shirya tsaf domin samar muku da ƙasaitaccen bidiyoyin tarukanku a farashi mai rahusa. Domin neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar mu a kan lambobin wayar mu kamar haka: 08035010199 ko kuma 0708475600. Mai talla shi ke da riba.
Barkanmu da dawowa. Kafin mu je ma shi sako, a Malam Idris yana yi mana bayanin abubuwa ne guda shida wanda ke duk wanda yake wannan harka na crypto ya kamata a ce ya san su, kuma ya san su kafin ma nan ya fara. Yana mana magana ne akan holders. Kafin mu je na biyu, ya ce dole ne mutum ya zama yana da haƙuri. Daga nan ne muka je muka anshi sako. Bari mu ɗaura na.
To shi wannan, kamar yadda na faɗa, da holders da crypto miners, babban jarin su, babban abin da suke so a kasuwan crypto shine haƙuri. Na biyu, abin da suke so shine fundamental analysis. Duk wani project da zaka sa kuɗi ka siya, to ka je ka yi fundamental analysis akan shi. Fundamental ɗin nan ko shine waye ya ƙirƙiri project ɗin, an taɓa kama shi da wani laifi na zamba da ya zambaci mutane a baya ko ba a taɓa ba? Sannan project ɗin, me ma dalilin da ya sa aka yi project ɗin? Sannan idan ya shigo kasuwa, wannan project ɗin wani gyara zai kawo a kasuwan crypto? Kuma wannan project ɗin wani irin utilities aka ƙirƙiran mashi wanda za su riƙe project ɗin? To haka shi ma wanda ke mining a waya, kaga wancan wanda zai sa kuɗi ne, dole ya fundamental ya san wannan, saboda kar ya je ya sa kuɗin shi a project na scammers, yana ta dakon coins, yana tunanin zai bashi kuɗi shekara da shekaru, kuma sai dai ga asara, ƙarshe ma yayi a delisting ɗin ma coins ɗin ba tare da ya amfana ba. To haka wanda zai yi mining a waya, kafin ka je ka yi rijista da kowane irin coins ne ake mining, ka yi bincike a kan shi, ka tabbatar waye mai coins ɗin, me dalilin da yasa aka ƙirƙire shi, sannan wani gyara ake so ya kawo a kasuwan crypto, sannan meye utilities da za su riƙe wannan project ɗin. Saboda kowane project, musamman a yanzu Akwai utilities waɗanda ake ƙirƙira mashi wanda za su riƙe shi, wanda da Bitcoin ne kaɗai bai da waɗannan abubuwan.
Bari mu ɗan riƙa Sirkawa, shi ne utilities menene shi da Hausa?
Saboda shi ne farko.
Za ka mutane mu bayani.
Yawwa, na farko shi wannan utilities ɗin abubuwa ne wanda ake ƙirƙira a kan blockchain ɗin wanda za su riƙe wannan project ɗin. Ko kuma ka ga manyan kantuna an ce wannan coin ɗin za a karɓe shi a matsayin payment, za a ringa cinikayya da shi, kamar yadda ake ma wasu coin irin su Shiba Inu yanzu, irin su Ethereum, irin su Bitcoin, akwai inda ake ansan su Yauwa, a matsayin kuɗi.
a matsayin kuɗi. Ba sai ka je ka canza ba.
Ba sai ka je ba. Kamar yanzu shi ma Pi Network kusan shine mining na farko. Shi ma waɗannan duk wannan utilities ɗin da ake magana a kan shi ai ba wani abu bane. Kai kanka yanzu in ka buɗe shago kana ansan Pi kana ba da kayanka, to ka ƙara wa Pi Network utility ne. Yana daga cikin abin da zai riƙe project ɗin. Ko da kuwa team ko team ɗin ba wai dole sai sun san ka ba. Kawai yanzu kana inda kake ka fito ka ce za ka ringa karɓan Pi kana ba da kayayyakin da kake saidawa, to shi ma wannan utilities ne. Sannan akwai abubuwa wanda ake ƙirƙira akan blockchain ɗin kamar irin su dApps, decentralized apps. Akwai kuma coins da ake ƙirƙira shi ma akan project ɗin na wasu developers waɗanda za su fito su ƙirƙiri coins ɗinsu. Akwai kuma
Network ne, lalle babban zance. Magana ta gaskiya, Pi ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, marar rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna,